Rundunar Sojojin Najeriya ta tabbatar da cewa dakarunta sun samu nasarar ceto mutane 21 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Daga cikin mutanen 21 da aka ceto akwai 'yan ƙasar China guda huɗu, kuma an kuɓutar da su ne a wani aikin haɗin gwiwa da aka gudanar a jihohin Kwara da Kogi. Sannan hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na sojoji Laftanar Kanar Polycarp Okoye ya fitar a ranar a shafinsa na rundunar a X. Laftanar Kanar Polycarp ya kuma bayyana cewa sojoji ne suka kai samamen a ranar Asabar 17 ga watan Oktoban shekara ta 2025 ƙarƙashin Operation Fansan Yamma. Sannan ya ce aikin ya kasance wani yunƙuri na ci gaba da murƙushe 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da ke addabar yankin Arewa ta Tsakiya, musamman a cikin dazukan da ke kan iyakar Kwara da Kogi. Sannan dakarun rundunar Division 2 tare da Sector 3 sun gudanar da farmakin, inda suka ce mutane suka Dakarun rundunar Division 2 tare da Sector 3 sun gudanar da farmakin, inda suka ceto mutane 21 da aka sace daga wurare daban-daban a cikin jihohin biyu. Sannan wata sanarwa ta tabbatar da cewa mutanen da aka ceto sun haɗa da maza guda 14, mata guda biyar, jarirai ɗaya da kuma 'yan China guda huɗu. Sannan wasu daga cikin waɗanda aka ceto, in ji Okoye, sun kasance a hannun masu garkuwa da mutanen ne fiye da watanni 4 kafin sojoji su kai farmaki mai ƙarfi wanda ya tilasta wa 'yan bindigar barin fursunoninsu. Sannan bayan samun rahoton daga cikin dazuka, dakarunmu sun ƙara tsananta farmaki wanda ya sanya 'yan bindigar suka tsere suka bar waɗanda suka sace, in ji shi. Bayan an kuɓutar da su, an garzaya da dukkan waɗanda aka ceto zuwa asibitin rundunar soji domin samun kulawar gaggawa da cikakken binciken lafiya. Sannan ya tabbatar da cewa rundunarsa za ta ci gaba da gudanar da ayyuka ba tare da sassauci ba domin tabbatar da cewa babu wurin ɓuyan mugu ko masu aikata laifi a yankin. Sannan ya kuma ce ba za mu ba wa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane damar samun mafaka ba, in ji shi. Babban kwamandan rundunar Division 2 ya gode wa rundunar sojin sama saboda goyon bayan da ta ba su sama, tare da yabawa haɗin gwiwar da aka samu daga sauran hukumomin tsaro. Sannan Okoye ya kuma tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta ba tare da sassauci ba domin tabbatar da cewa babu ɓuya ga masu aikata laifi a yankin.